Ai kuwa da daga rana mai irin ta yau idan aka ƙara cewa ki ɗauki hoton mahaifin wani ma ba nawa ba ki sa shi a social media, na rantse da Allah ba za ki ƙara ba. Ni za ki zo ki ce wai za ki wa babanmu hoto? Waye waye, kin haukace, kina shan ƙwaya ne? Wayan da take hannuna sai ta sai irin taki guda 15. Me yasa ni ba zan ɗauka da nawa in yi posting ɗin shi ba? Kin haukace, kin sha tramol ne? Ko ina yanda aka yi? Ke wa za a kai media? Babana za a kai media? Ba ki da hankali, ba kuma ki da tunani, ba ki san inda yake miki ciwo ba. To ni nawa uban ba na buƙatar ganin fuskar shi a cikin social media. Ke babana za ki zo ki mun posting ɗin shi? Ki mun posting ɗin shi a social, na rantse da Allah yawo idan ba sai ya gagare ki ba, Allah ya tsika kin sani. Mu ba ma yawon zinace zinace, ke shaida ce, amma akwai yawon zazu da gayu. In ba sai na sa gayu sun ci uwarki sun tare miki hanya sun faffarka ki ba, Allah ya tsinan albarka. Ki je ki saka. Kin fi kowa sani ai. Ke shaida ce, in kine wa Allah ki je ki saka tunda dabba ce ke jaka. Idan ke za ki iya tura mahaifinki a social media duniya tana gani, kina kallon wasu gillikilaki ga su nan a gari su dinga ɗaukar hotunan dattijan malamai ko wani abu suna haɗawa, wai ki ji suna yi musu waƙa suna wai da kai zan yi wuf. Yanzu idan ubanki ne kika ga wata shegiya yar iska la'anatin nashi ta ɗauki hotonsa ta je ta haɗa da nata tana cewa da kai ne zan yi wubiya, za ki ji? To haka wasu ma suke ji idan aka ɗauki hoton iyayensu aka je ana posting ɗinsu a social media ana da kai ne zan yi. Ba na manta ina tafiya wannan malamin mai banki ake ce mai kome, aka ɗauki hotunansa da wata mace tana nan duk cin bulitin ya kwakule mata fuska ya yayyage mata nan gurin duk cin ruwa ruwa cin zanzana zanzana tsaba an gaji da kwalta. Wai ta ɗora wannan bawan Allah wai da kai zan yi. Yanzu idan 'ya'yansa suka gani ku taya ni jin baƙin ciki. Kawai ina cikin wuwulkawa a social media in ga babana. Ba ki da hankali kwata-kwata, ba ki san inda yake miki ciwo ba. To ni ba mahaifina babban mutum ne, bawan Allah ne, ni ba ma ni da fuskar da zan je kusa da shi in riƙe waya. Haba da Allah, kawai in je gun babanmu in riƙe waya muna snap. Ta yaya ma zan fara? Ta yaya to ma zan fara zuwa gaban shi in dinga wani haka haka ina yin snap? Ba ƴan yarinya ba, ba ƴan gidan yara ba ce ni. A ba ƴan gidan yara ba ce ni. Abu wani sarkin ba za a ɗora mun uba a page a dinga mai liking. Haka kawai a ce a ringa cewa nice ana waye waye. Ni dai tunda na kawo kaina, na kawo kaina, amma ina gyatumi ƙarya ne a media a ringa Allah sarki walan.
Eh?
A'a, ba da kai nake ba.
Ka gaya magana ma.
Zance za ni zo gunki sai na biya ya zamanto da shi.
Ina son waƙan nan fa.
Ban da shi ba kya mun uzuri sai ki ce ya zama bashi.
Wannan waƙa. Saraki, me yasa kai waƙan nan?
Masoyi
Juyo, me yasa kai waƙan nan? Wallahi juyo.
Eh, an kasa ne na gaya ma kawai shi yasa.
Yunwa kake ji?
Eh, kuma ka san fa akwai basira azumi idan ta sa in azumi ranar nan ta gane ai.
Ka sha ruwa Wallahi Allah ka sha ruwa.
Ko ya za ka ji? A'a, sai dai mu Kamar yadda ka sha ɗazu.
Wallahi.
Ban da shi ba kya mun uzuri sai ki ce ya zama bashi. Washe gari kwa da na zo za ki ce in biya abin ban haushi.
Ga gidan Saraki. Ba gidanka ba ne ba muka zo muna ɗan.
Mutanen duniya muna salamiya na. Kada ka bari ya baka labari. Ni ma na fito da ni na ina hanya. Jiya to cikin fim din gidan hada-hada. Gidan hada-hada. Kada ka bari ya baka labari. Ina cikin fim gidan hada-hada. A shiga YouTube channel a yi mana rubutu a rubuta gidan hada-hada sai ka danna subscribe, ka yi sharing, ka yi like, ka yi comment. Kada ka ki ba, idan ka ki wannan like da subscribe duka, idan na gama ka, zai baka mutunci ba. Sunana Mr. Obinna Chinedu, ina hanya, zan shiga a fim, ina hanya. Thank you very much. A ci.